Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau za mu yi yadda ake time table a cikin MS Word kamar ta student ɗin makaranta. Da farko paper mu za ku ganta a portrait, amma muna buƙatar ta a landscape. Sai mu tafi under page layout, muka tafi under page layout, akwai orientation ɗin nan. Idan muka shiga za ku ga akwai portrait, akwai landscape. Muna buƙatar paper mu ta kasance landscape. Za ku ga ta kwanta, paper mu a kwance kenan, ita ce landscape. In muna buƙatar ta ɗan ƙara buɗawa, rubutun namu kamar ya dawo daga nan ya fara, sai mu tafi kan under margins ɗin nan, sai mu zaɓi wannan narrow ɗin. Za ku ga paper mu ta ƙara buɗawa ba kamar yadda muka sa ta ba. Da farko sai mu tafi under insert, sai mu tafi sai mu zana adadin table ɗin da muke buƙata a cikin wannan timetable ɗin tamu kamar haka. Muna da kwanaki 5 a cikin sati wanda ake zuwa makaranta. Wannan Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Idan kana buƙatar ka yi shi kenan a kwance. Idan kuma a tsaye za ka yi normal wadda muke amfani da ita yau da gobe a cikin aji, sai ka zo ka yi ta a tsaye. Wannan ta kasance wurin da za mu sa date ɗinmu and time, sai mu ce wannan Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Sai mu zo mu ga wane period nawa ake yi kafin a tafi break. Sai mu ce period ta ɗaya, period ta biyu, period ta uku. Wannan zai kasance a matsayin break ɗinmu. Sai mu ce idan mun dawo break, period nawa ake kafin a tafi short break? Ana period ɗaya, biyu, uku. Sannan idan an dawo za a tafi short break, ga ya nan. Sai kuma ranar da daga short break za a ƙara yin wani period ɗin ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu, ya danganta da yadda makarantar take yi. Kawai sai ka danna ka sauke. Da farko kai za ka fara gyara gurin kamar haka. Sai ka ja gurinka, sannan sai ka zo kan table ɗin kamar haka, sai ka buɗa shi. Za ku ga ya buɗu. Shi ma wannan za ka iya zuwa ka ƙara buɗa shi in ya matse kamar haka. Sai ka zo ka wannan za ka iya zuwa ka yi sama da shi, tunda shi ne heading ɗin namu. Da farko sai ka ce ya kasance day da kuma da time. Wannan shi ne time ɗinmu kenan. Misali, period ta farko tana farawa ƙarfe 8 daidai, ta ƙare ƙarfe 9. Ta biyu tana farawa ƙarfe 9 daidai. Sai ta uku tana farawa ƙarfe 10 daidai. Nan kuma ranar yaushe kenan? Ranar Monday. Sai mu zo mu ce menene ake Monday, sai mu ce Hausa, sai mu ce English, sai mu ce Source. Nan gurin muna buƙatar nan gurin ya kasance mana wurin breakfast ɗinmu. Sai mu tafi kan under design. In kana under insert, sai ka tafi under design. Ga wani alama nan, za ku ga daga sama akwai wata ƴar alama kamar cleaner cleaner, sai ka danna ta, sai ka tafi sai ka yi highlighting ɗin inda kake son ta goge maka. Za ku ga gurin ya goge. Za ku ga gurin ya goge. In ya goge, sai ka zo ka ƙirga still period ɗinka idan an dawo break, ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Wannan ce short break, ita ma sai ka goge ta. Za ka iya zuwa ka ajiye abunka inda ka ɗauko shi, sai ka zo ka rubuta nan zai kasance maka break fast. Wannan kuma sai ya kasance mana short break. Za ku ga rubutun namu bai ɗan kwanta ba kamar yadda muke ganin ta cikin class. Sai ka tafi under layout, da akwai text direction, sai ka danna shi. Za ku ga text ɗinka yana direction, sai ka zo ka yi highlighting ɗin shi. Sai ka zo kan under home, sai ka tafi ka ƙara mai girma kamar haka. Sai mu tafi sai mu ajiye shi a tsakiya.
Za ku ga ya koma tsakiya. Shi ma wannan sai mu mai kamar yadda muka wa wancan na farkon kamar haka. Mu tafi under kan text direction, sai mu danna, sai mu yi highlighting, sai mu ƙara mai girma kamar haka. Za ku ga ga nan mun ware gurin da za mu sa a periods ɗinmu da kuma inda zai kasance daga breakfast, kuma periods ɗinmu, kuma ga ta short break ɗinmu. Sai mu ce Tuesday, nan sai mu zo mu ce Wednesday, nan sai mu zo mu ce Thursday, nan sai mu zo mu ce Friday. Period ɗinmu misali mu ce wannan ICT, nan mu ce agric, nan mu zo mu ƙara cewa English. Za ku ga muna ta yin shi nan, time ɗin shi yana ci gaba ne a ƙarfe 10 ko kuma mu ce ƙarfe 12 daidai, nan ma mu ce kuma nan ƙarfe 1 daidai, nan kuma mu ce ƙarfe 2 daidai, nan kuma mu ce period ɗin za a ci gaba a ƙarfe 3 ko kuma ƙarfe 4. Sai ka ci gaba da sa course ɗinka misali kamar haka. Bari mu yi sauri don kar mu ɓata kanmu lokaci. An dinga yi kamar sa su a matsayin kamar mun rubuta wasu sauran topics ɗin ne a kai. Haka misali mu ɗauka waɗannan su ne kaɗai muke yi a cikin ajin namu yau da gobe. Su ne za mu dinga dannawa kamar haka. Za ku gani, za ku ga yanzu mun kammala timetable ɗinmu. Wannan shi yadda ake yin timetable. Za ka iya gyara ta ta baka kyau, amma haka ake yin ta normal simple kenan. Mun gode.